Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana pioneers, Sidranians, barkanmu da warhaka. Ina fata kowa da kowanmu suna cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin ya hayyu ya qayyum. Mai magana Muhammad Sani International, the Quantum Researcher. So yau na zo zan yi wannan bidiyo ne saboda masu samun matsala wajen yin contribution. Insha Allahu rabbi za mu yi contribution yanzu step by step, a hankali a hankali har mu je mu contribution din, saboda wasu suna da samun matsala wajen yin contribution a project, insha Allahu rabbi. Sannan yau insha Allahu rabbi zan gabatar muku da project ɗina mai suna Content Agriculture Financial Technology, shine muke mai laƙabi da Content Agriculture Financial Fintech. Fintech ga haɗa da financial technology. Da cikin WhatsApp nan shine cikin group ɗin Kano New World. Ga project ɗin, ga link ɗin project ɗin, ga kuma logo ɗin project ɗin. Amma idan mutane sun shiga ta cikin Sidra Start, za su ga hotona kamar yadda ake ganin hoton wanda mutum wanda ya ɗora akan profile ɗinsa na Sidra. So for example, yanzu mun shigo cikin WhatsApp ɗin, to ga link ɗin nan ina kansa, zan taɓa kan link ɗin, direct zai kai ni cikin ina? Zai kai ni cikin Sidra. To mu duba da kyau, mu duba da kyau, mu kalla da kyau. Gashi nan za ku ga rubutun an rubuta shi da capital letter, Content Agriculture Fintech Financial Technology. Sai mu taɓa kan rubutun ake taɓa, kan rubutun ake taɓa. Misali yanzu idan ka shigo, kana shigowa ka fara duba daga nan gurin saman nan, za ka ga wajen kibiyan nan, sai ka fara yin signing ɗin menene? Sai ka fara signing ɗin account ɗin naka tukunna, account ɗinka na wajen idea. Misali idan na haka, za su ce min sign acknowledgement. Zan zo gashi nan accept unlock, sai in taɓa accept unlock. Zan jira zai buɗe, sai in taɓa authorize access ɗin nan mai green ɗin. Yana buɗewa zai buɗo mana shafi kamar haka. Kun gani kamar haka. Sai mu koma cikin WhatsApp ɗinmu. Idan mutum bai taɓa yin login ba, idan kuma mutum ya taɓa yin login, yana taɓawa kamar yadda yanzu zan taɓa, ina taɓa link ɗin, direct yana kai ni ciki, direct kan project ɗin zai kai ni. Za ku ga nan ɗin ya rubuto contribute, za ku ga ya rubuto contribute, wanda ɗazu bai nuno contribute ba. Sakamakon menene? Ban yi login ɗin account ɗina a kai ba. Ok, to kun ga yanzu ya riga ya kawo contribute. To yanzu abin da mutum zai yi shine, abin da mutum zai yi kawai sai ka taɓa kan contribute ɗin nan, gashi nan, nan gurin da nake circulating. Sannan alhamdulillah, wannan project namu gaskiya dai ya fito da farin jini sosai, alhamdulillah yan uwa. Wanda ku duba fa ku gani fa, jiya da misalin ƙarfe around 10 na dare, wajen around ƙarfe 10 muka ɗora project ɗin nan. So alhamdulillah, ku duba ku gani yanda aka samu aka yi contribution, har an yi contribution na Sidra guda 3,508. To alhamdulillah, alhamdulillah yan uwa, wannan project ɗin mun zo da shi ne akan harkar noma. Sannan ita kanta harkar noma a canza mata tsari, a canza mata fasali, ya zamanto cewar mutane suna ta faman kallon kuɗi. A'a, ba kuɗin ba, abin da za a zo ya zamanto cewar ana noma ana ci. Tsohuwar sana'a ita muka zo za mu modernize ɗinta insha Allahu rabbi, mu gyara mata salo, sannan mu canza salon tafiyar in Allah ya so ya yarda a cikin wannan kamfani. Insha Allahu lecture ma tana nan tafe akan Content Agriculture Fintech na wannan na cikin Sidra Start ɗin. Insha Allahu rabbi za a ƙara buɗe bayani akan menene contribution, sannan menene amfanin contribution insha Allahu rabbi. Ku biyo mu a hankali a hankali. Yau wato yanzu idan muka zo sai mu taɓa nan kan contribute ɗin. Idan muka taɓa zai ce mana ina? Go to wallet. Zai ce mana go to wallet. Idan muka taɓa go to wallet, za mu taho nan. Sidran na yana cikin nan. Misali yanzu akwai guda 50, zan yi contribution ɗin guda 50, wanda zan ƙara ne akan wanda na yi, zan ƙara ne akan wanda na yi insha Allahu rabbi. Wanda zan ɗan dakatar da bidiyo ɗin a nan gurin saboda, amma dai bara ma in ci gaba dai, na bai ƙara samun minti 5 ba. Wanda zan saka 50 ɗin a nan gurin. Idan na saka 50 a nan, sai na taɓa next ɗin nan.
Idan na taɓa next, kun gani, sai kun tabbatar da cewar idan kun zo ku za ku yi contribution, sai ku tabbatar da cewar nan ɗin nan ya rubuta muku Contin Agricultural Fintech ɗin nan, sai ya nuna muku sunan kamfanin sannan za ku tura, saboda wasu suna tura CEO direct ne. Yauwa, wasu suna tura CEO direct, sai dai gani a cikin wallet ɗinsa, sannan idan aka yi magana sannan a dawo da shi. Wanda kun ga kowa ya dinga duba daga nan sama. So sai mu zo mu taɓa nan confirm ɗin nan, wanda kun ga direct, kun ga muna ɗorawa akan project ɗin ne. Yauwa, kun san ɗan ƙaranci na network da sauran dai abubuwa, dole za a ɗan sami irin wannan ɗan loading ɗin na haka, wanda musamman kuma wajen turawa, wajen contribution wanda za ka wanda gaskiya a misali irin wannan project ɗin nan da ake kawa, su ne zai zamanto cewar sun zo sun canza tsarin duniyar mutane. Muna faɗa musu cewar waɗannan abubuwan da ya zamanto ana yi Pi, Sidra, mutane su riƙe abubuwan su, because saboda duniyar ce take canjawa, duniyar ce take canja. Yanzu an riga an fara hawa kan tsarin tokenizing, tokenize, tokenize kamfanin ka a mai tokenize, project ɗinka a mai tokenize, wani kasuwanci da kake yi zaka je a yi maka tokenize. Saboda menene? Kai maka shiga sabon zamani, web 3.0 era. Mutane fa mu gane fa meye a hannunmu fa. Yau wato idan ya nuno mana kamar haka misali, sai mu ce plus. Mun riga mun yi already. Yanzu contribution ɗin da muka yi ya riga ya yi successful. Idan mutum yana so ya ga contribution ɗin da ya ga guri nan da aka saka start a nan gurin, start ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa start, da zarar ka taɓa start, kun ga tun daga nan ma gashi nan sun mun notification. Sai ka zo nan, ga guri nan da aka saka my contribution, my contribution, sai ka zo ka taɓa. Idan ka zo ka taɓa, to kun gani, kun gani, gashi nan Contin Agriculture Fintech ɗin nan, gashi nan kun gani na ƙara, ya zama na saka guda 210 a cikin project ɗin. Eh, na saka 210 kafin wasu Sidran su zuwa ƙara zubawa a ciki insha Allahu rabbi, saboda an ta contribution kenan a cikin wannan project ɗin insha Allahu rabbi. So yan uwana masu daraja da ɗimbin albarka, mu zage mi contribution a kamfanonuwa mabambanta, mu zage mi contribution a kamfanonuwa mabambanta, saboda waɗannan kamfanonuwan su ne za su dawo ya zamanto cewar an ɗora su akan economic na duniya ma, wanda cewar sai mutum yana da irin su da sauran abubuwa sannan zai iya samu ya samu wani abun da yake buƙata yanzu a cikin wannan rayuwar da ake tafiya. Saboda misali yanzu ka yi contribution, ka riga ka yi ne, kamfani yana ana yin ya maka earning ɗin salary ko kuma kuɗi dai wanda zai zamanto yana shigo maka time to time, wanda kun ga kenan ko mutum yana aikin gwamnati ko mutum baya aikin gwamnati, shi ga ta inda Allah ya fitar da shi na. To amma mutanen mu su ma gane cewar menene contribution din, me amfanin contribution din, shine abin da muke buƙatar mutanen mu su fahimta. So daga naku a koda yaushe, Muhammad Sani International, the Quantum Researcher. Na gode, na gode, na gode.